Asirin mallaka, asiri ne na mallaka, asiri ne ba wai laƙani ba. Ka san akwai laƙani kuma akwai asiri, akwai kuma sirri, akwai darni. To wannan asiri ne. Eh, asiri ne. Shi asiri shine nan take ƙaɗa'an. A ƙasan bidiyon za ka ga mun rubuta nan take. In kana so ka mallaki mutum nan take, ya gigice, ya firgice, ya daina ganin kowa sai kai, ya daina ganin kowa da gashi, ya ji zai iya rabuwa da kowa saboda kai, ya ji ya ƙure matuƙa gurin son ka, ya ji da ya ɓata ma rai, eh, da ya ɓata ma rai, gara gaba ɗaya garin gobara ta kama. Eh, wannan asiri ne gaskiyar magana wanda idan ka mallaki mace da shi, to in duk duniya, in duk duniya za ta juya mata baya a kanka, za ta ce ta ji ta gani. Eh, za ka daina kiranta a waya sai dai ita ta kira ka, za ka daina zuwa fira sai dai ita ta zo. Za ka daina tura kati, kuɗin anko, kuɗin menene, sai dai in tana da shi ita ta yi ma. Haka idan kika mallaki namiji da wannan asirin, subhanallahi. Yanzu a ce ki mallaki mutum yana da mata biyu ko uku, sai ki mallake shi da wannan asirin. Ai yana iya sakin waɗannan matan nashi kaf, yana iya sakin su saboda ke. Sosai wannan asiri ne gaskiya, ba wai mun ba da wannan sirrin ba ne saboda wasu su je su aikata a kan wata ramuwa ta gayya ba. Wannan asiri ne saboda a samu daidaito tsakanin mace da namiji. Saɓanin da ake samu tsakanin maza da mata na rashin tausayi, rashin kulawa, rashin menene, rashin abubuwa da dama. To wannan sirrin mun ba da shi ne saboda maza da mata mu samu daidaito, mu zauna lafiya, a yi farin ciki, a ji daɗin rayuwa. Kowa ya kyautata ma kowa. Wannan sirri ne in za ki mallaki mijinki, saurayinki, bazawarinki ko wani namiji daban, ko za ka mallaki matarka, budurwarka, bazawararka ko wata mace daban. Wannan sirri ne na mallaka. Izinin shi ka danna mana subscribing. Danna subscribing yanzu, danna subscribing. Yawwa to sai ka yi liking ɗin bidiyon. Yadda ake yin sirrin, hannu kawai za a sa a rubuta a jikin hannu, ko mace ko namiji, za a rubuta wa alƙaitu alaika muhabbatan minni, sai a buɗe minni ɗin, mimun ɗin nan, a saka sunan wanda ake so, a wanke rubutun, sai a aje rubutun a gaba, sai a tofa masa wa alƙaitu alaika muhabbatan minni ƙafa 7777. Eh, sai a tafasa rubutun kamar shayi, sai a dinga shan shi na tsawon kwana 3. Amma daga ranar ma da ka fara shan rubutun, la ilaha illallah, ku daure ku aikata wannan sirrin. Wassalamu alaikum warahmatullahi.